Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin Mathematics. Yau za mu yi bayani ne akan dimension. A ƙarshen wannan darasin muna fatan za ka san menene ake nufi da dimension, sannan kuma za ka san menene zero dimension, ka san one dimension, ka san two dimension, ka san three dimension wanda aka fi sani da a 3D. Wannan kuma a ce 2D. A 2D. So, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. A D ɗin nan manyan baƙaƙe ne. So, kafin mu san menene dimension, muna buƙatar mu san menene area. Ko kuma in ce domin cin sauƙaƙe mana bayani akan menene dimension, zan so mu san menene area domin ci hakan zai taimake ni wurin yi muku bayanin menene ake nufi da dimension, kasancewan mai sauƙi ne amma yana da ɗan ruɗarwa. Idan aka ce area, ana nufin fili, kamar misali abu mai faɗin haka. Wannan shine abu mai area, mana cikin nan wani fili ne a ciki, mana abun da ya ci nan wurin duka, filin da ke cikin nan sai mu kira shi da suna area. To ya ake gwada wannan fili ɗin? Kawai da za ka yi mai sauƙi ne, sai ka gwada ɓangare ɗaya, mana wannan wuri. In ka gwada za ka zo ka samu misali, sai mu sa ka zo ka samu wani abu mu ce y. To in ka gwada nan sai ka zo ka gwada nan, shi kuma za ka zo ka samu wani abu kamar x. In ka samu haka shikenan. Abin da za ka tuna shi ne wannan ɓangaren yana daidai da wannan ɓangaren, sai mu samu su layi da ɗaya a kai. Wannan kuma misali a ta ɗayan ɓangaren nan sai mu sa biyu na daidai da wannan wuri mai biyu. Duk inda muka sa layi biyu suna daidai. Ma'ana yanzu y ɗin da ka yin nan ya zama shi ne yake gwajin wannan wuri duka biyu. Shi kuma wanda ka zana x, shi kuma yana gwajin waɗannan wuri duka biyu. Ma'ana y za a gwada nan da nan a matsayin y, ma'ana duka y ɗin ya isar musu, da nan kuma gwada nan da nan duka y ɗin ya isar. Muddin waɗannan abubuwan ko kuma wannan abu ɗin yana nan daidai, ma'ana sandan nan bai fi sandan nan tsawo ba, suna daidai. To idan ka gwada abu kamar haka, sai aka ce y ka zo ka samu yana daidai da 6, x kuma ka zo ka samu yana daidai da 4. To formula da mutum kai calculating area na wannan abu, za ka ce area, ma'ana area is equal to x y, ma'ana x times y. Kaga ƙarshe area mu zai zama 6 ne, ko kuma ce 4 ne times 6. So idan kai haka, kaga za ka zo ka samu 24. To don haka sai mu ce area mu 24. Misali in waɗannan centimeter ne, nan ma centimeter, sai mu ce nan centimeter a square. Me yasa muka ce square? Shine da mutum centimeter a nan, ma'ana 6 cm ya multiply 4 cm. 4 da 6 ɗin sun zama 24, su kuma centimeter da centimeter ɗin ya zama centimeter square, ko kuma ce square centimeter. To yanzu mun gane yadda ake calculating area. Me damuwar mu yanzu shine ka fahimci cewa idan ka zana wannan abun a matsayin mu ce sunan shi rectangle ne, duk da cewa mu zo topic ɗin ba, sunan shi rectangle. To idan ka zana shi hakan nan, ka tuna in ka zo gwaji, wannan za ka gwada su a matsayin ɗaya, wannan ma ka gwada a matsayin ɗaya. To don haka a nan kaga zai mu ce za mu yi amfani da x da y don gwada su. Kaga sai mu ce wannan line da ke tsayen nan mu kira shi da y, ma'ana nan y axis ne, nan kuma x axis ne. Ashe in ka samu value da ke y daidai wanda ya taɓa nan wurin, da kuma value da ke x daidai wanda ya taɓa nan wurin, kaga za ka gane girman wannan square ɗin, domin ka sani kawai values ɗin za ka yi multiplying. To tun da haka ne, kaga wannan muna buƙatar layi biyu domin gwada su, ko kuma domin gwada area wannan muna buƙatar layin y da kuma layin x. To bari mu yi misali yanzu. Kai ne ka zo ka samu ga x ga y haka, nan nan y, nan x. Sai aka zo aka ce an zo an samu kana so ka gyara ka yi rectangle wanda yake a ta ɓangaren y yana da kaman a ce value 2, ta ɓangaren x kuma yana da value kaman 3. To sai mu ce 1, 2, 3 a cikin akan y, x kuma 1, 2, 3, 4 misali. Sai mu ce to a mu sa number nan, mu ce number 1, nan 2, nan 3, nan 1, nan 2, Nan 3, nan 4. To in muka samu wannan haka, sai muka zo muka ce rectangle namu ya zo ya samu value a x a matsayin 4, value y kuma ya zo a matsayin 3. Kaga rectangle namu zai kama nan kenan. Nan ne 3 y, nan ne kuma 4 ɗin x. So kaga nan rectangle namu zai fito a haka kenan. Sai yanzu aka ce kai calculating area, ma'ana filin da yake ƙarƙashin rectangle ɗin nan, ma'ana area under this. Kaga za mu zo mu ce a area A mun sani is equal to x y, where A har yanzu is equal to x y as in x y as x is 4, then y is 3. Kaga ƙarshe za mu zo mu ƙare ne da 12 as centimeter square, ko kuma ce square centimeter. To wannan mun yi calculating area da x da y. To yanzu abin da za mu lura da shi shine, domacin ka gwada abu a matsayin rectangle bayan ka ja layin x, to kana buƙatan misali ka ja layin y domacin ya tabbata a matsayin rectangle. Kawai layin da kai a wurin y ɗin nan, kawai sai ka je ka maimaita irin shi a ta gefen nan. Sai kuma layin da kai wa x ɗin nan, kawai sai ka je ka maimaita, a mu ce layi ɗaya shi, ka maimaita irin shi a saman nan a matsayin na x. Kaga ka zo ka haɗa a layuka, layin x, ma'ana duk layin da ya kwanta a haka yana matsayin layin x ne, duk kuma wanda ya tashi a tsaye haka yana matsayin layin y ne. To don haka kana da abu biyu kake buƙata domin ka gwada wannan rectangle. Amma kawai ka zo ka gwada wani misali layi ɗaya a kwance haka, sai kuma aka ce babu wani abun da ya tashi sama, misali ta sama haka, sai ɗayan layin ma. Misali da in ka samu wanda ya tashi ya zo ya tashi haka, za ka zana wani a sama haka. To yanzu sai ka zo ka samu babu na tsakiyar nan, kaga layin nan kenan, dole ya zo ya taɓa na ƙasan nan, tunda babu wani thickness, ko kuma ce babu wani tsawo. Kaga layi na biyun ma zai zo ya hau kai. To wani irin rectangle ne ka samu? Kaga wannan ba zai yi mu kira shi rectangle ba, dole sai in an samu waɗanda suka tashi ko kuma waɗanda suka ɗaga ɗayan layin har ya zo ya bayyana ta sama haka, shine zai zama rectangle. To kuma har yanzu misali yanzu jajayen nan ne muka rasa, mana abun da ya ɗaga shi sama, ko misali wanda ya raba nan da nan kenan aka samu aka rasa, ko shine za mu ce ba zai rectangle ba. To haka kuma idan aka rasa wanda ya baza haka da haka ɗin, misali sai ka saka samu ai an yi na y haka, to amma babu wanda zai zo ya yi haka a matsayin na x har ya sa a zo a yi wani layi a nan, sai ya zama kana da x da y. Sai wannan layi ɗin wanda ka zana a nan ɗin nan, dole tunda ba abun da ya tura shi, misali waɗannan blue line nan babu su, ko kuma ce babu wani contribution daga ta ɓangaren x, kaga sai mu ce wannan layi ɗin zai zo ya zauna, ko kuma zai zo ya mannu ne da wannan layi, kaga sai zo su haɗu. Don haka sai ya zo ya zama kawai muna da babu blue line nan, sai wannan ya zo wannan wuri, sai ya zama kawai layin ya zo ya kwanta akan wannan ɗan uwan shi, sai ya zama sanda ɗaya, ko sai ce sai ya zama layi ɗaya kawai. To yayin da ya zama layi ɗaya kuma, kaga ba za ka ce rectangle ba, domin me? Sai dai ka gwada abu ɗaya kawai. Wani irin gwaji za ka yi? Sai dai ka gwada tsawon shi, mana daga ƙasa zuwa sama. In ka gwada misali ka samu 6, to baka samu wani tsawon ta gefen haka ba, bare ka ce 6 times adadin tsawon da ka samu ta nan. So kaga dole ka yi haƙuri a matsayin 6 ɗin. To wannan shi kaga ana gwada layi ɗaya ne, ko kuma ce ana gwada sanda ne kawai, babu wani tsawo ta haka da zai taimaka ka mai da abun ya zama area. To wannan ba za a kira shi da area ba. To don haka mun gane yanzu cewa area ana nufin abun da za a yi expressing nashi da x da kuma y, ma'ana a samu wanda suka tsaya, ma'ana layin da ya tsaya sama, wanda ya sama, sannan kuma a samu layukan da suka kwanta a haka. Wannan zai sa wannan layin a iya doubling nashi a nan, shi ma wannan layin a iya doubling nashi a sama. Kaga yayi abu mai area. Amma idan ba a samu wanda suka yi haka ba, kawai an samu wanda suka yi haka ne, to kaga abun sai dai kawai mu kira shi da suna layi.
To in hakan ya faru kuma, shi ba za mu iya samun area a wurin shi ba, mana babu wani area da za mu samu, kawai sai dai mu bar shi a matsayin straight line. In ya zama straight line kuma, kawai za a kira shi da layi ne, ma'ana ya samu ɗayan ɓangaren. Misali akwai ɗaya a nan, amma ba abun da ya haɗa su ɗin kuma, dole sai an samu abun da zai tura, ma'ana zai raba su, wannan ya tura shi, wannan ya tura shi, har a samu ya zama wani abu. To tunda an rasa, sai ya zama kawai duka suna wuri ɗaya, ma'ana shi wannan zai zo kawai shi ma ya zo ya ƙare a wurin da wannan ɗin yake, sai su zama sanda ɗaya kawai. To wannan wanda yake da sanda ɗaya ana gaya mishi one dimension, ma'ana watakila ko x ne kaɗai akwai ko kuma y ne kaɗai akwai, ana gaya mishi one dimension, ma'ana shine 1D kenan. Ma'ana kawai ko x ne kaɗai akwai babu y, ko kuma y ne kaɗai babu x, sai mu samu one dimension. Ma'ana kawai ka zo ka samu sanda ɗaya, kawai sai ka auna farkon shi da ƙarshen shi, sai ka yi haƙuri ka bar abun haka, ya zama one dimension, shi ba area ba ne. Shi kuma haka shi ma misali ka zo ka samu wani kuma misali y ne a haka, sai dai ka bar shi kaɗai, ba yadda za ka yi. Amma da zaran ka samu sun zo wannan ɗaya, wannan ɗaya, ko ta sama ne, ka riga ka samu layuka biyu, ma'ana wannan layin da ya tsaya a matsayin y, wannan kuma da ya tsaya a matsayin x. To don haka kaga za ka iya haɗa nan, shikenan ka haɗa two dimension, kana da area. To wannan abu misali kaga za mu ce zai kama da carpet ko tabarma ko kuma bango. To irin waɗannan ababe za mu iya ce za su iya ɗaukan wani abu kamar a ce gari, ko kuma misali za ka iya taka su ka tsaya. Amma irin wannan ba za su ɗauki komai ba, domin me? Su sanda ne, duk abin da ka sa shi asali ma ba wai kawai a layin kwatance ne. Shi kuma wannan felle ne kawai wanda zai iya ɗaukan abu in an ɗaura kansa, sai dai ba zai ɗebi ruwa ba. Me yasa? Don ruwa baya iya yin tudu. Misali yanzu ka ajiye abun ma a ƙasa, zai zama kamar misali wani abu kamar haka ne. Zai zama abu kamar haka, in mutum ya zo mutum zai iya tsayawa a kai. Misali mu ce mutum ne, kaga zai iya zuwa sai ya tsaya a kai. To in mutum har ya iya tsayawa a kai, kaga samu kira da abun kamar two dimension, domin kaga ya taka nan, ya taka nan akan abu. Amma idan ya zama sanda ne haka kawai, ba inda mutum zai taka, sai dai mutum zai iya tsayuwa misali a kai cak. To amma kaga wannan yakan iya ɗaukan wani abu ma kamar a ce tulin ƙasa, amma wannan fa bari ya ɗaukan ƙasa ba. To don haka yanzu mun gane two dimension yana nufin abu mai faɗi, one dimension kuma abu wanda yake layi ɗaya. Yanzu abin da za mu lura da shi shine menene three dimension. Three dimension kuma shine abun da zai iya ɗibar ruwa ko kuma abun da yake da kauri. Misali yanzu wannan da muke gani yana da component na x da y, sai mu ce a ce wannan line shine na y, wannan line shine na x. To da a ce za a samu wani line da zai tsaya sama, ma'ana ya nuna sama, ya nuna tudun abun. Kamar misali ka zo kana ɗaura tabarma, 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 har tabarman suka yi tudu, suka kai misali tudun haka daga ƙasa, ma'ana daga nan suka kai har tudun haka. To sai mu ce wannan sun zama three dimension. Domin me? Za ka buƙaci bayan ka gwada nan, ka gwada nan, za ka buƙaci ka gwada nan domin sanin wani abunsu. Don haka three dimension yana da zurfi ko kuma mu ce kauri. Me misalin 2D da 3D? Misalin 2D shine kamar a ce paper, paper rubutunka, da tabarma, da carpet, da kuma wasu abubuwa, duka suna matsayin two dimension ne, domin suna da faɗi, suna da tsawo, amma ba su da kauri, ma'ana kauri na tudu ko kuma zurfi. Misalin three dimension kuma su ne kamar irin cube na Maggi. Kaga Maggi yana da tudu, yana da faɗi, kuma yana da kauri. Sannan kwali yana da tudu, yana da faɗi, yana da kauri, ba abun da za ka iya naɗewa ba ne. Amma kaga irin waɗannan su tabarma za ka iya naɗe su. To su tabarma suna 2D ne. Abun da yake 1D kuma shine kamar igiya, 1D ne domacin ba shi da kauri. Musamman ma idan ka ɗauki igiyan, ba wai kana ganin kaurin shi ba, kana kwatancen yadda yake kawai a matsayin, ko kuma ce zare tsiriri, ko kuma kamar gashi. Zuwa wani scale za ka ce mishi yana nan a matsayin 3D. Amma domin mu fahimta da kyau, bari in kai mu wani wuri. Kamar yadda muke gani a nan, muna ganin wannan in 2D view ne, ma'ana muna ganin two dimension. So wannan two dimension ɗin da muke gani ɗin nan, mukan iya zuwa mu ce to ina x, ina y? Idan muka duba da kyau, za mu ga ga layin x a nan, ga kuma layin y a nan. So wannan dimension ɗin da muke gani ɗin nan, ko kuma wa'innan su guda biyu, x da y ɗin nan, za mu yi amfani da su mu gane girman wannan abu. Ma'ana mukan iya zuwa mu ce shi wannan abu ɗin ya ƙaru ta ɓangaren x kaɗai. Ma'ana sai mu ce bari mu girmamar da shi ta ɓangaren x kaɗai. Kaga sai mu girmamar da shi haka. Wannan haka yanzu abu yana girma ta ɓangaren x. Wannan muna ganin girman nan a two dimension ne. To misali sai in komar da shi, bari in ce bar shi yadda yake. To sai kuma in ce wannan abu ɗin bari in girmar da shi ko kuma in girmamar da shi ta ɓangaren y. Kaga yana girma ta ɓangaren y, a x kuma baya girma. To in ina so kuma sai in ce to yanzu bari in girmamar da shi ta ko'ina. Kaga sai in ce x da y duka na girma yanzu, ta x da ta y duka suna girma. To yanzu wannan girman da yake yin nan kawai yana ƙara faɗi ne da tsawo, amma baya ƙara kauri. Bari in gwada mana yadda zai ƙara kauri. Kafin in gwada mana ya ƙara kauri, dole sai na ɗan juya mana ganin mu. Misali ya zo ya yi haka kaɗan. In muka ga haka, kaga yanzu ya nuna mana shi fa ashe ma cube ne. To don haka bari in girmamar da shi yanzu. Kaga yanzu yana girma sama da ƙasa, gefe da gefe, kudu, ma'ana kaman ka ce yana girma ta x, yana girma ta y. To sama da ƙasan da yake yanzu yana girma ta z, ma'ana z. Ya z yake? Shine misali bari in girmamar da shi ta z. Yanzu wannan yana girma ta z. Bari in girmamar da shi ta x. Wannan shine girma ta x. Wannan yana girma ta x. Bari in girmamar mana da shi ta y. Haka kuma shine girma, misali girma ta y. Mu gani. So ga y, ga x, ga z. Wannan shine z. Kaga bambancin? So waɗannan bambanci ɗin su za mu ce dimension. Wannan motsin da suke yi ɗin, inda yake tafiya ɗin, yana tafiya ta dimension daban-daban, x da y da kuma z. To don haka duk wani abun da ka sani yake da kauri zai iya ƙaruwa ta x da y da z, shine za mu kira shi da abun yana 3D. Ma'ana yana da 3 dimension. Yanzu bari misali mu ce mu canza wannan mu mai da shi a ce wani abun da ba cube ba, sai mu sa kaman a ce a plane, kamar misali wannan abu. Wannan abu da muke gani zai ƙaru ne kawai ta wurare, ko kuma in ce ta wuri biyu. Na farko zai iya ƙaruwa ta z, ah sorry, zai iya ƙaruwa ta x ne da y kawai. Misali sai mu ce ya girma ta y. Wannan ya girma dukansu biyu. In muka yi haka kuma kaga yana girma ta y ne, ta x ne kaɗai, ma'ana jan layin nan. Idan muka yi haka kuma yana girma ne ta y ne kaɗai. So wannan girman da yake yi ta y yana da dimension biyu ne kenan. In na ce ya girma ta z, ba zai iya girma ta z ba. Ma'ana ba zai iya girma ta z ba. Kaga z ba zai iya girma ta wurin ba, domin me? Ba shi da kauri wannan abun, shi plane ne. Ba shi da kaurin nan kuma za mu iya gani idan misali yanzu bari mu girmamar da shi ka gani. Ga shi nan yanzu haka ya girma. To amma ya kaurin shi yake? Bari mu duba. Ka duba, kaga ya ɓata ma, ba shi da kauri. Misali yanzu na cire haka, kaga kamar ya ɓata amma kuma yana wurin. Domin me? Ba shi da wani kauri. Amma ta haka kaga yana nan. So duk abun da in ka yi shi haka za ka ga ba shi da kauri ɗin 2D ne ko kuma 1D. Idan kai haka, in dai har ka baka ganin shi, to ko 2D ko 1D. Idan kana so ka gane 1D ne ko 2D kuma, ka gwada yin haka. Za ka ga in yana iya ganuwa a haka, shi ne yana matsayin 2 dimension, ma'ana 2D kenan. To don haka kaga kenan wannan abun yana matsayin shi ne na 2 dimension. Yana da x ne kawai da y. Zai iya ƙaruwa ta x kuma zai iya ƙaruwa ta y. Idan muka ƙara shi haka yana raguwa x da y. Amma idan muka ce haka yana ƙaruwa ne ta Y kaɗai. Idan muka ce haka, ta X ne kaɗai. To, bari mu maida cube namu na ɗazu, ko kuma bari mu maida, bari mu sa cube. Wannan shine cube. Shi wannan cube kuma kaga yakan iya ƙaruwa ta ko ta ina, ma'ana zai iya zama ya ƙaru ne ta X da Y da Z duka. So in muka duba, yana da fuskoki guda uku masu muhimmanci. Na farko wannan fuska, na biyu wancan fuska. Misali, kaga muna da fuskoki daban-daban. Wasu daga cikin fuskokin da muke da shi, kaga muna da fuskan da suka kalli a X da Y. Misali, idan muka duba, ma'ana wannan ta ɓangaren nan, ɓangare ne wanda yake a inda muke kallo yanzu, muna kallon shi ta X ne, ma'ana wannan wurin. Idan muka yi nan kuma, saman shi kenan. Idan muka yi haka kuma, ta ɓangaren Y. So misali yanzu wannan da kake gani ta ɓangaren Y kenan. So ga ɓangaren Z, ga ɓangaren Y. Wannan abun yana da sama da ƙasa. Kaga wannan muna kallon shi ta ƙasa kenan. Idan muka yi haka ta baya, so wannan abun za mu kira shi da suna three dimension. Three dimension ɗin shine idan ka zo dungun shi, in ka zo kan dungu, ma'ana kamar irin wannan wuri, za ka zo ka ga daidai wannan dungu ɗin yana da layi uku. Na farko ga layin nan wanda ya je, za mu ga layi ya je ta wurin X, layin nan kuma ya yi ta wurin Y, wannan layin kuma ya yi kamar layin Z. To, wannan abun za mu ce three dimension ne shi. So don haka yanzu mukan iya ware bambanci tsakanin three dimension da kuma two dimension. To, wannan abun da muke gani yakan iya zuwa ba wai sai iya wannan ba ne. Misali, mukan iya sa wani abu wanda zai iya zama three dimension. Misali yanzu wannan cylinder ne, amma shi ma two dimension ne, domin mukan iya ƙara girman shi ta wuri biyu. Za mu iya ƙara ta X da Y, sannan na uku mukan iya ƙara shi da Z. To, misali in muka ce za mu girmama shi ta X da Y, ka duba yadda zai zama, ko kuma mu ce mu girmama shi kawai ko ta ina, ka ga yadda zai zama. Ka gani, yana girma ta ko ina yanzu. Idan kuma muka ce a'a, wannan girman kawai ya tsaya iya ta, mu ce Y, kaga sai mu ce ga Y, kaga abu yana girma ta Y, haka yana girma ta Y. Idan kuma na ce ta X, kaga haka ne yana girma ta X. To, in ka duba za ka ga kenan ashe three dimension ɗin nan yana nufin abun da zai iya girma ta Y da kuma ta X da kuma ta Z. Kaga yanzu haka yana girma duka. Bari mu mai da shi ya girma ta Z kaɗai, ma'ana Z haka shine yana girma ta Z kaɗai, yana girma yana raguwa, haka ta X, haka ta kuma, ma'ana haka ta Y. Idan na ce ya girma ko ta ina kuma, shine zai zama haka, ya girma ko ta ina, shine girma ya zama daidai. So bayan wannan har yanzu muna da wani abun wanda shine kamar a ce ball. Wannan ball shi ma yakan iya girma ta wuri biyu. Zai iya girma ta ɓangaren dukansu, ko kuma in ce duka zai iya girma, yakan iya girma kuma ta X, yakan iya girma ta Y, yakan iya girma ta Z. Waɗannan kaga sai mu ce girman shi ma ya fi biyu, ma'ana yakan iya girma ta wurare daban-daban, kuma yakan iya matsu ta inda ka matse shi duka. Misali yanzu haka mun girmama shi ta Y, ta Z, mun matse shi ta Z. To, don haka idan muka duba a plane, muna da daman mu yi abu two dimension, amma abu in ya zama yana iya zama da kauri, yakan iya zama three dimension. So don haka bambanci tsakanin 2D da kuma 3D shine 2D ba za su ɗauki ruwa ba, amma misali yanzu wannan abun in ka fafe shi misali, yakan iya ɗaukar ruwa. So dalilin da zai iya ɗaukar ruwa ɗin nan shi yasa ya zama yana matsayin three dimension. Wanda ba zai iya ɗaukar ruwa ba kuma yana matsayin two dimension, kamar yadda muka ga wannan plane ɗin. Wannan plane ɗin ba zai iya ɗauki ruwa ba, sai dai ya ɗebi wani abun da za a sa a tudu. So kaga kuma ba shi da wani kauri ko kaɗan, kawai yana da kawai kamar ka shimfiɗa abu ne. Sannan wannan abun da muke gani ba wai kullum ne zai zo ya tsaya mana kawai a'a sai X da Y ne ba. Wannan abun yakan iya juyawa ya koma a X, Da Z. Ma'ana yanzu idan muka ce za mu juya wannan ya koma ta X da kuma Z, kaga mukan iya zuwa mu ce abun ya zo ya tsaya ta haka. Ma'ana abun ya zo ya tsaya ta haka. So kaga yana tsaye haka, duk da yana tsaye hakan shi falle ne, ko kuma in ce wannan abu kawai wani sheet ne. Kaga in muka ce za mu juya shi a kawai, kaga mukan iya ga saman shi misali ta haka, mukan iya duk yadda ya zama dai, in dai kawai falle ne za mu ɗauke shi a matsayin 2D duk yadda ya yi. To wannan shine babban bambanci tsakanin 2D object da kuma 3D. Sai dai wasu misalan har yanzu ba wai sai iya wanda na nuna ba ne, kana iya sa cone. Wannan abun ma two dimension ne, domin kana iya girmama shi, sorry, three dimension ne, domin kana iya girmama shi ta wuri uku. Na farko, kaga in mun yi haka zai girmamu ko ta ina, wannan sai mu ce ɗaya. Sauran ukun kuma, ma'ana zai iya girmama ta huɗu, ko ya girmamu ko dukansu, ko kuma a girmama shi ta misali ta wurare daban-daban ma ya fi ma uku, domin za ka iya cewa kawai abun za ka girmama shi ta mu ce ta x. Misali idan ka girmama shi ta x zai zama kamar haka, ta x haka, ma'ana haka yana girma ta x kenan. Bari mu juya shi yadda za mu gan shi mai kyau haka. Kaga x haka yana girma ta x. Idan kuma muka ce za mu juya shi, kaga sai mu girmama shi ta y. Yanzu bari mu girmama shi ta y haka kuma shine yana girma ta y, baya girma ta z. To da mu ce mu girmama shi ta z, sai mu ce to haka, kaga yadda yake girma ta z kuma yana girma yana ƙanƙancewa. So wannan shine 2D, 3D kenan. Amma in abu ya kasance two dimension ne, bare ya girma maka ta wuri ukun nan ba, sai dai ya girma ta x da kuma y kaɗai. To don haka kaga dalilin wannan sai mu ce shi wannan gaba ɗayan abun da ake gaya mishi dimension yana da ɓangarori guda uku ne, ko kuma dimension da muka sani suna nan guda uku. Yanzu nan muna ganin x da y, ma'ana x shine wannan jan layi, y kuma shine wannan green line, sai kuma layin z wanda zai zama shi kuma sama da ƙasa. Ma'ana mu ɗauki wannan kamar gabas da yamma, kudu da arewa, ko kuma ka ce gabas da yamma, kudu da arewa da wannan, sannan sama da ƙasa. Duk abun da za ka iya ƙara girma shi, ko kuma duk abun da yana da gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasa, ana gaya masa three dimension. Ma'ana duk abun da yake da kauri in ka hange shi ta ɓangaren kudu da arewa, misali duk wani abun da ka tsaya ka hange shi gabas da yamma sai ka gani baka motsa shi ba, sai ka koma kudu da arewa sai ka iya ganin kaurin abun, sai kuma ka kalle shi sama da ƙasa ka iya kallon sauƙin kaurin abun, wannan za mu kira shi da 3D. Misali yanzu a nan in muka cire, in muka duba da kyau za mu ga abubuwan da muke da shi kawai layi guda biyu ne, ma'ana ga layin Y wanda ya zo ya crossing, ga kuma layin Z, X wanda ya zo shi ma ya crossing. To idan muka duba da mu ce mu ɓullo da wani layin, ko kuma idan muka duba ɗayan layin zai zo ya zama kamar haka. Shine kaga muna da layi guda uku, ma'ana abun da zaka iya shiga cikin shi sai ka ce a'a nan sama da ƙasa, kudu da arewa, gabas da yamma, shine za mu ce 3D. Kaga dai yanzu kamar paper dai ba za ka iya shiga ciki ba, ba za ka iya shiga cikin paper ka ce nan sama ne da ƙasa, a'a nan kudu ne da arewa, nan gabas ne da yamma, ba zai yiwu haka ba. To haka su ma waɗannan. To amma abun da kake da kudu da yamma kuma kana da gabas da yamma kuma sama da ƙasa a cikinsa, shikenan abun ya zama 3D. Shi yasa idan aka ce space ana nufin wannan abu, ma'ana fili. In filin ya so ya kasance a na gabas da yamma ne ko kudu da arewa ko kuma sama da ƙasa, wannan shine za su sa abu ya zama yana da fili. Kamar misali ɗakinka, ga ɗaki ne amma ba shi da, misali ɗaki ne amma kawai an shata ne, ma'ana ba shi da volume, ba shi da tudu ta sama, kawai yana taɓa ƙasa. Ga ɗaki ne amma dalili yana taɓa ƙasa, ka gani ya zama shirme. Har yanzu a ce ɗaki ne amma bango biyun suna manne da junansu, bango biyun suna manne da junansu, ma'ana bangon gabas da bangon yamma suna manne da junansu, kaga bare baka dama ka shiga ba, za mu ce ba ɗaki ba ne. Haka kuma a ce rufi ne a manne da floor, kaga nan ma ba ɗaki ba ne. Haka kuma bangon kudu ne da bangon arewa a haɗe, kaga ba ɗaki ba ne. To Haka tabarma yanzu kaga sai mu ce yana ƙarƙashin 2D. To duk abun da ya zama na kamar ɗaki ko kuma wani abun da zai iya ɗaukan wani abu a ciki shine zai zama a 3 dimension. To yanzu da mun samu wannan bayanin, za mu gane kenan yanzu kawai na zo na zana abu haka, oh, za ka gane, ok, wannan abun kawai plane ne, ba shi da kauri, ma'ana bari ya ɗaukan wani abu a ciki ba, bari ya ɗaukan ruwa ba. So kaga kawai za ka ce ok, wannan two dimension ne. Idan na zana layi ɗaya haka, to wannan layin shi ba ma maganan ɗeban ruwa ko ɗeban wani abu ba, shi da kanshi ma kawai duk ta inda ka kalle shi za ga a matsayin layi ne. Ka kalle shi ta sama layi, ta ƙasa layi. Amma gwanda wannan in ka kalle shi ta haka kaga abu wani mai ɗan faɗi. To wannan shi faɗin ma ba shi da shi, sai mu ce shi wannan one dimension ne. Sannan ɗayan kuma shine wanda zai zo ya zama kamar misali yadda ake zana cube, sai mu ce wani abu ne ya zo haka, misali a haka. Kaga wannan sai mu ce ok, wannan fa at least wani abu ne wanda yake da misali yana da gabas. Misali in ka kalli gabas, misali daga yamma abun da ya gabas, za ka ga yana da kauri. Misali in ka kalle shi ta ƙasa, za ka ga har yanzu yana da kauri. Sannan in ka kalle shi misali ta nan ma, ka kalli cikin nan, za ka ga har yanzu yana da kauri. So wannan sai mu ce three dimension. Kamar wannan Maggi kenan, kamar Maggi cube, ma'ana za ka iya riƙe shi sama da ƙasa, za ka sa hannunka ta saman shi da ƙasan shi ka riƙe, kuma kakan iya sa hannunka ta gefen kudu da arewa ka riƙe, kuma kakan iya riƙe shi ta gabas da yamma. Wannan shine three dimension, kuma yana iya ɗaukan abu a ciki. So wannan su ne three dimension. Zero dimension kuma shine ɗigo, ma'ana shi baka buƙatan x ko y ma kwata-kwata. Baka buƙatan wannan x ne ko wannan y ne domacin ka gwada shi. One dimension haka kakan iya gwada shi, ka sa tape naka. Two dimension kana iya gwada shi, ka sa nan ka gwada nan. Three dimension kana iya gwada wurare da yawa, ma'ana kakan iya zuwa ka gwada a wannan length ɗin, ma'ana length na saman nan wanda ya sama, ma'ana za ka gwada kaurin tudun shi ta sama, za ka gane. Sannan za ka gwada nan tsawon nan, sannan ka ƙara gwada nan. Wuri uku za ka gwada. Idan ka gwada wannan, ya gwada wannan sandan da wannan sandan da wannan sandan da wannan sandan. Idan kuma ka gwada misali a wannan, wannan kenan, shi kuma kaga ya gwada maka guda huɗu nan ma. Wannan bari mu sa musu layi biyu, da wannan da wannan da kuma wannan. Idan kuma ka zo ka gwada wanda yake nan haka, shi kuma kaga ka gwada na farko kana da wannan, bari mu sa layi uku, da wannan da wannan da kuma wannan. Kaga ka gwada layi uku. So wannan daga ka gwada ka isar musu. So idan za ka yi calculating wannan shi, sai dai ka yi calculating volume domacin wannan area ne, ma'ana iya fuskan da ke gaban nan, kaga shi area ne. Ma'ana in ka samu gwajin saman nan da kuma gwajin nan wurin, kaga za ka yi cewa in nan 3 ne, nan 4 ne, kaga za ka yi cewa 4 ko ce 3 times 4 zai baka area wannan bangon nan da muke ganin nan. To har yanzu kuma akwai wani bango ta gefen nan, wannan bangon gefen nan, shi ma in ka samu gwajin nan, ma'ana in ka samu gwajin nan da kuma gwajin nan, kaga shi ma za ka yi auna shi, sai kuma ka ce a za ka kana da ma'ana wannan wurin za ka yi gwada filin nan. So kaga shi ma daban. Sannan kuma abu na gaba, idan kana da misali gwajin wannan wuri, wannan wuri da kuma gwajin wannan wuri, kaga kakan iya gwada saman nan, shi ma za ka gwada shi kuma za ka gano area nawa ne. Sannan kuma akwai ta baya-baya can, wannan baya-bayan nan, shi kuma za ka gwada shi ta hanyar sanin gwajin nan da kuma sanin gwajin saman nan. So shi yasa shi wannan cube yana da area da yawa. Cube yana da area kusan in ce ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sannan sama da ƙasa. Ma'ana yana da area guda shida da suka haɗu suka yi shi. Fata mun fahimta, fata mun gane menene ake nufi da area. Kuma muna fata an gane me ake nufi da dimension. Idan har ka fahimta kuma ka gane, muna da buƙatar ka yi mana like, ka yi mana sharing, Kai commenting, sannan uwa uba kai subscribing inda baka yi ba. Haka ba ƙaramin a taimakawa zai ba wurin growing wannan channel namu na Mining Science School. Da fatan mun fahimta kuma mun gamsu. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darussa na gaba inda za mu ci gaba da bayani a kan sauran darussan mathematics da ma English, ko kuma in ce sauran darussan science da kuma English, ta yadda za ku fahimci science cikin sauƙi ba tare da kun wahala ba. Mun gode sosai.